Nijar, wasu daga cikin 'yan siyasa sun yi ƙorafin rufe musu bankuna da aka yi da babban bankin ƙasar ya yi. Tuni dai aka fara mayar da martani, inda wasu daga cikin magoya baya suka bayyana cewa adawa ce ta siyasa da ake shirin yi musu maƙarƙashiya don kar a koma harkokin siyasa a jamhuriyar Nijar. Inda kuma wasu suka bayyana cewa ana yin hakan ne domin a ga an tozarta su ko an tilasta musu bin tsarin gwamnatin mulkin soji. Inda sojojin suka kare kansu suka bayyana cewa matakin da suka ɗauka ba yana nufin cin zarafi ne ga 'yan siyasa ko wasu manufofi da ya danganci harkokin siyasa a jamhuriyar Nijar ba. Inda suka bayyana cewa sun yi hakan ne domin kare tattalin arzikin jamhuriyar Nijar da kuma yanayin da yake shiga. Idan ba a manta ba, tun biyo bayan kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum da sojoji suka yi, ƙasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar suka fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. A wancan lokaci an ta kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar da kuma gwamnatin mulkin sojojin ta ƙasashen guda uku. Sai dai kuma an ji ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta yi gum da bakinta akan matakin da sojojin suka ɗauka na ficewa daga cikin ƙungiyar. Ƙarshen shirin namu kenan.